Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma bai da ƴan uwa masu kallon Afirka TV 3, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka wanda muka mashi lakabi da cewa Gare Ka Mai Azumi, inda muke tattaunawa da babban malaminmu a Sheikh Dr. Ishaq Yunus Almadani, malami a jami'ar Kaduna a nan jihar Kaduna, sannan kuma limamin masallacin Juma'a na Mutazuwar, sannan kwamandan Hizba na jihar Kaduna gaba ki ɗaya. Dakta, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A akar makalla, a darasin da ya gabata magana akan azumin ranar shakka, kuma malam ya bayani mai ainihin gamsarwa.
Ina.
To za mu so yanzu bayan wannan me mai azumi zai fara yi domin ya fara azuminsa? Na.
To idan mutum ya yi wannan aikin gaba ki ɗaya, yanzu sai in ce azumi ya taho. Kuma har an fito an ga wata. Yanzu abin da ya rage mai azumi shine niyya. Idan mutum har ya riga ya an ga wata, to ai babu wani abin da ya rage mai sai niyyar. To ita niyyar nan, kamar yadda malamai suke cewa, sharaɗi ce ga mai Ramadan. Saboda Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, watan mallam yubayyitu siyamu min al-laili fala siyama la. Watan mutumin da bai ɗauki niyya ba cikin dare, watan sai mu ce kenan niyya kala biyu ce. Akwai niyya da ake ta Ramadan, wadda dole ita ka yi ta cikin dare. Yaushe wani daren ake nufi? Watan ya zama dare yana farawa daga magariba ne. Idan mutum ya aka ce an ga wata, ai rana ta faɗi kenan. To daga rannan, daga lokacin nan sai mutum ya yi niyyarsa. Kenan lokacin niyya yana farawa tun daga magariba har zuwa tulu'il fajri, ma'ana watan fitowa alfijiri.
Amma akan kallon nan bayan an ga wata kenan, idan an ga wata.
Eh, an ga wata kenan. Shi ne ce maka ai an ga wata yanzu.
Na'am.
Yanzu an riga an ga wata, mai ya rage maka sai kuma niyya. Amma har idan ba a ga wata ba, ai niyya ba ta zuwa. An gane wannan ko? Shine har muka yi magana a wancan darasin, mutumin da yake tsammanin za a ga wata. Saboda haka ko da kuwa daren 30 ne ga watan Sha'ban, amma tsammani yake yi. Idan bai gani ba shikenan, ko da ya dace da wannan yinin gari ya waye cewa Ramadan ake ciki, shi bai da wannan azumin Ramadan. Saboda me? Saboda babu niyya, kuma tsammani yake yi, shakka ce. Yau amma yanzu an ga wata da shi, an gama komai da komai, yanzu sai ya je ya fara. Me zai fara? Sai ya yi tanajin komai, yanzu niyya zai yi. To ita niyyar nan ana fara ta daga ainihin watan bayan magariba. Kenan daga bayan magariba har zuwa alfijiri, to duk lokacin yin niyya ne. Duk lokacin yin niyya ne. Kuma dole ne ka yi niyyar nan. Don idan ba ka yi niyyar ba, to baka da wannan azumi. An gane ko? Shine har mun zo na'am.
Ita niyyar nan ya ake yin ta? Akwai karatun niyya ne?
A'a, babu wani karatun niyya. Mudircewa ake a zuciya. Manzon Allah da ya ba da umarni cewa duk wanda bai kwanda niyya ba, to bai da azumi idan gari ya waye. Kenan wannan yana alakanta ko yana alamta maka cewa watan azumi ba a yin niyyarsa da rana. Yawa, amma azumi na nafila, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya inganta hadisin Aisha, tana cewa manzon Allah yakan zo ɗakin ta ya ce, ko kuna da ɗan wani abu da za a ci? Idan suka ce mishi babu, sai ce fa inni sa'im, to ni mai azumi ne. Kenan ana iya niyyan azumi da rana na nafila, amma watan azumin Ramadan ba za a yi shi ba sai da niyya, amma cikin dare. An gane ko? So idan mutum ya yi wannan, babu shakka ya samu abin da ya kamata ya yi.
To akramakallah, akwai tambaya a nan.
Na'am.
Akramakallah, sai ya kasance ni ba a ga ainihin ko kuma an duba wata, amma ba a samu sanarwar cewa an ga wata ba. Sai na yi bacci.
Na'am.
Ko da na yi bacci sai na waye gari da safe cewa ai jiya an ga wata da daddare. To ya zan yi akan?
Eh, shi ne ke ce maka ɗin irin wancan shakkan ne. Yanzu ya tashi bai yi niyya ba. Tun da bai niyya ba, kenan wannan yinin bai da shi. Bai da shi. Yawwa, amma inda zai niyya cewa da dare an tashi ƙarfe 3 dare, 4 ya tambaya, domin duk wanda yake da niyyar zai yi azumin, to ai bai kamata ya kwanta ba bai yi niyyar ba. Ko da ya tashi ƙarfe 3 dare ne, ya nemi na kusa da shi cewa shin an ga wata? Eh, an ga wata. To sai ya niyyarsa.
Amma kawai sai ya tashi cikin dare, gari ya waye, ya zaman shi, bai nema ba, ba a gaya mishi ba, sai da ƙarfe 9 dare na rana kai. To wannan bai da wannan yinin ai. Ka gane wannan? Bai da wannan yinin.
To akramakallah, mutumin da shi kuma ya kwanta bacci sai ce ni bara a yi niyya idan an ga wata to shi kenan zan tashi da Idan ba ga wata.
Shi ma ba niyyar ai. Ai irin wacce ce ai.
Na'am.
Ya kwanta 30 ga wata, yana ganin cewa, ina ganin in an gani zai yi wani abu ne. To ko da kuwa ai shakka ke ciki kenan, ko da ko an ga watan, to shi bai da wannan yinin na wannan yinin. A wannan yinin daren nan bai da wannan azumin. Yauwa, don bai yi niyya ba. E cewa in an gani zan yi, in ban gani ba kaza, kaga ai labari yake badawa, ko ba haka ba? To wannan shine malamai suke cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wahiya azamul, ita niyyar nan wato kudure cewa ce ake a cikin zuciya, ba wai lafazi ake yin ta ba. Ka ce Allahumma na yi niyyar kaza, a'a ba azumi yauwa kaza, babu. Sannan malaman suna cewa har yau watan niyyar nan ana yin ta sau ɗaya mata isa. Saboda haka idan ka ce kawai na yi na ƙudirce a cikin zuciyata watan azumin Ramadan 30 ko kuma 29, duk yayi. Amma wasu malamai suna ganin babu laifi a jaddada, ma'ana cewa yau na kai azumi na, to in jaddada kuma azumin gobe, na gobe in yi kaza. Duk wannan babu laifi idan kai hakan, babu laifi. Malamai suna cewa ana hakan ne don a samu watan bambanci na azumin gobe, amma dai azumin nan ya kai wannan babu laifi, babu laifi.
To akramakallah, Allah ta'ala saka da alheri. Akramakallah, za mu so yanzu mu tsallake mu koma mu yi magana akan shi falalan yin wannan azumi na watan Ramadan.
Shi azumin Ramadan din
Da kuma ladubban da ke cikin watan.
Babu shakka watan shi azumin Ramadan yana da falala da kuma ladubbansa. Kuma babu shakka duk mutumin da yake son ya yi ibada yakan so a ɗan kwaɗaitar da shi, ya ji yaya me garaɓasa da ke ciki ko tagomashin da ke ciki. Yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ban al'ajabi yanda Ubangiji Allah Ta'ala ya ware azumi a matsayin ibada, watan saɓanin sauran ibadu. Inda mutum zai yi sallah, watan ai yana son a ce mai nawa ake baka, sai ya ce 70 ko 27 ko 25. Amma shi azumi sai Ubangiji Allah Ta'ala ya ware shi ya bar shi ga kansa, bai ce wani ya ji ba. Wannan ko ya inganta ga hadisin kudusi wanda yake magana akan azumi, cewa shi azumi ana watan komai ana baka ladanka, amma banda azumi. Shi azumi idan aka yi shi to Allah ne kaɗai ya sani, kuma ya ware shi a kankin kansa, kuma shi zai baka ladansa. A cikin azumi idan ɗan adam ya gane akwai haƙuri a cikinsa, akwai taƙawa a cikinsa, akwai abubuwa masu yawa a cikinsa wanda wannan Allah kaɗai ne yake ware su ga duk wanda yake yin su. Sannan har yau a cikin azumi akwai ainihin watan haƙuri, ko kuma in ce maka a cikin azumi akwai abin da ake ce mishi watan ainihin abin da ake cewa kamar jin daɗi, kamar farin ciki ga mai azumi. Babu wanda ke samun wannan ibadar in ba shi mai azumin ba, saboda shi mai azumi yana samun haka ne a lokacin da yake buɗe bakinsa. A lokacin ɗan adam zai yi buɗe baki yana jin daɗi, har ma yana ganin lokacin yayi, lokacin yayi, lokacin yayi. Yawwa, to idan zai haka to babu shakka yana samun alkhairi. Yana cewa a lokacin da zai ci abinci ko zai sha abin sha, to wannan lokacin nan akwai farin ciki. Ba wai kawai kana yi ba ne don ka ji daɗi. In kai hakan akwai alkhairi. Wa inna ma'idun min farhati tawfiqihi li ibadatihi. Watan ba wai kawai ka ci abincin ba, a'a, kana farin ciki saboda Ubangiji ya baka dacewa ta yin wannan azumi. Ai wasu ba sa samun dama. To idan Ubangiji ta'ala ya baka dama, watan ka bauta ma Allah, azumi kai ko sallah ce, to ai kai ka samu dacewa. Wata ni'ima ce ta Ubangiji yake badawa ga bawan Allah da ya azumi, ya azumci wannan yana. An gane ko? Har iya wa annahu aftara An gane ko? Alama abaha Allah ta'ala bihi, ya buɗe baki da abin da Ubangiji ya bashi na ainihin halaliyarsa. Wataƙila wani bai ma samu yin wannan ba. To amma Allah ya baka dama ka yi azumin, kuma ka yi buɗe baki da abin da Allah ta'ala ya baka, ba na haramun ba. Ya Allah dabino ne, ya Allah kankana ce, ya Allah ruwan sanyi ne, ya Allah kaza. Duk wannan abin da za ka yi zama cewa ni'ima ce ta Ubangiji, amma fa da halal. To duk wanda ya haka, babu shakka Asabar sunna. In yi haka, ya yi azumi kuma ya samu sunna, kuma ya yi buɗe baki yaushe da abin da ake buƙata da kuma gaugawa. An gane? To idan mutum ya yi wannan, babu shakka ba a ce mishi ya yi abin nan, ya yi kuskure.
Kuma sannan akar makalla, shi wannan farin cikin mutum da kanshi shi ma yana ji.
Eh.
In dai zai yi buɗe bakin ya shara, sai ya ji wani daɗi a cikin ransa.
Sosai ma, sosai kuwa. Domin ya yi ibada. Duk wanda ya yi ibada don Allah yana samun cin nasara. Don wanda yake yin ibada yana so, ba wai tilasta mai ake yi ba, babu shakka yana ce a cikin zuciyar shi. Sai kuma watan shi azumi watan ainihin akwai ciwo ga ɗan adam. To shi kanshi azumin ma'ana waraka ce
Waraka ne ga cututtuka da na'am, sawa'an na zuciya ko na jiki.
ga cututtuka masu yawa, ko na zuciya ko na wani abu. Na ɗaya, idan muka ce ainihin watan magani ne ga zuciya, to yana baka abubuwa kamar guda biyar. Idan muka ce wani bawan Allah malami mai yawan ibada yana cewa shi azumi watan magani ne da ma'ulil kalbi, shi azumi yana maganin abubuwa guda biyar.
A zuciya.
Wata in na ce maka maganin zuciya, ba wai ina nufin kamar mu masu ciwon zuciya ba, yawa an dai an yanka shi, an yanka zuciyar, an yi kaza. A'a, akwai abubuwa guda biyar. Na ɗaya dai, watan azumi akwai karatun Alƙur'ani. A gane ko? Karatun Alƙur'ani bisa bibiyarsa a cikin azumi ana samun wannan. Akwai abu na biyu, shine watan wannan ɗan warin da ake ji wanda ke fitowa daga ainihin watan bakin mai azumi, don asali ba daga baki yake zuwa ba, daga ciki ne. To shi ai yana ba da dama, watan magani ne. Abu na uku, ana ƙiyamun laili. Ƙiyamun laili shi ma magani ce, musamman in mutum zai samu dama ya yi cikin daren nan, ana samun cin nasara.
To akramakallah, kafin mu ci gaba za mu karɓi wannan saƙon muna dawowa.
To bismillah.
Masu saurara kallon Afirka TV 3, ku ci gaba kasance tare da mu. Za mu karɓi wannan saƙon, muna dawowa bi inda subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum.